Da nufinsa shine ya tada zaune tsaye, ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko kan makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama ɗan ta'adda. In kuma ƙungiya ce, ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda ce, gwamnati kuma za ta kalle su a matsayin wa'annan 'yan ta'adda, kuma doka mai tsanani zai hau kansu. Ba za mu ƙara yadda mu ci gaba da samun irin wannan ƙalubale a yayin da ake ƙoƙarin gina ƙasa, ake gina tattalin arzikin ƙasa. Wasu tsirarrun mutane su ci gaba da tada zaune tsaye suna hana mutane zaman lafiya. Wannan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ba za a ƙara yadda ba, ya yi bayani kuma ya gaya ma hukumomin tsaro irin hukuncin da ya kamata bisa ga doka da aka shimfiɗa zai hau kan waɗannan mutane ba tare da wani jinkiri ba.
Yanzu amma wane tanaji aka yi?